بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني
كنت ترابا.
الله أكبر.
Na'am. Waɗannan ayoyi suna yin bayani ne jimlarsu game da girman Allah da rahamarsa da kuma ƙarfafawa da tabbatarwa game da afkuwar ranar ƙiyama da kuma yin tsawa da tsoratarwa ga kafirai masu taurin kai. Rabbu samawati ko rabbi samawati, wato Allah shine ubangijin as-samawati, wato kace wanda duk waɗancan abubuwa na baya shine rabbi samawati. In kuma ka ce rabbu, maiwa za ka kaddara huwa rabbu samawati, wato shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Halittarsa ne, bayinsa ne, kuma mulkinsa ne. Ala yamlikuna minhu khitaba, babu wani wanda ya mallaki khitaban magana a cikin bayinsa gabaki ɗayansa, babu wanda zai wata magana da shi, ba wanda zai iya magana da shi saboda tsoronsa a ranar tashin kiyama. An ce hatta mala'iku ba za su iya magana da shi ba, wato yadda saboda tsoronsa, tare kwa da girmansu da ɗaukakarsu da kusancinsu zuwa ga Allah. A wannan ranar ne arruhu, An ce mala'ika Jibrilu ya ƙumu yau mai ƙumun ruhu wal mala'ika, ruhu da mala'iku za su tsaya a gaban Allah saffan, wato sahu sahu. Za su tsaya sahu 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 sahu. Amma ba wanda zai iya magana da shi saboda girmansa sai wanda Allah ta'ala ya yi wa izini, illa man adina lahu Rahman. Ba wanda zai iya yin magana sai wanda ar-rahmanu shine Allah azina ya yi masa izini, wa qala sawaba. Kuma dama can a duniya ba haka kawai za a yi mar izinin ba, sai akwai dalilin yin izinin. Me dalilin yin izinin? Inda ya ce la ilaha illallah a duniya, to ya samu dalili na Allah ya masa izini a wannan ranar ya yi magana, ma'ana ya yi ceto a wannan rana, kamar yadda ya zo a waɗansu ayoyi: man zalla zai shafa inda hu illa bi izini. Wanda zai ceto a gurin Allah ba zai ba sai da izinin Allah ɗin. Haka kawai ba yadda za a ce ka tashi don kaga wani kana son sa, ko don kana ƙaunarsa, ko don yana cikin azaba, ka ce wai za ka cece shi a ranar lahira. A'a, sai Allah ya yi ma izini, sai Allah ya yi ma izini a wannan, kuma sai dama kana da cancanta da ahaliya ta a ma izinin. Me cancanta ta a ma izini? Shine in ka ce la ilaha illallah a duniya. Sau da haka kaga muminai mutane za su yi ceto, muminai aljanu za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi ceto. To sannan kuma akwai ceto na musamman na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sawaba, wani sun ce qala sawaba, ya faɗi magana ta gaskiya a duniya, wato yayi aiki na gaskiya, aiki irin wanda Allah ya umarce shi da shi yayi, to wannan ya cancantar da shi da Allah ya mar izini ya yi magana a ranar lahira. Wata aya tana cewa yau mai yati la tukallimu nafsun illa bi izini. Akwai rana tana zuwa, ranar da babu wani numfashi da zai magana a wannan ranar sai da izinin Allah. Duk dai tana ƙara tabbatarwa da fassara ta wannan aya, illa man azan lahu Rahman wa qala sawaba, suratul Hudin ayat 105. Sannan kuma yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla, kamar yadda ya zo a suratul Taha ayat 109, cewa a wannan ranar babu ceton wanda zai yi amfani sai wanda Allah ar-Rahman ya yi masa izini kuma ya yarda ya yi magana. Arruhu an ce shine mala'ika Jibrilu. Akwai maganganun malamai, akwai fasara wajen guda bakwai ma za mu kira wato a cikin wannan arruhu din. An ce arruhu shine dan adam kawai gaba ɗaya, bani adam. Arruhu ana nufin mala'ika Jibril shine wato akasar ulama ala haza, wato mala'ika Jibril shi ake nufi da arruhu ɗin nan. Tunda a can a cikin suratul Shu'ara Allah yana cewa nazala bihi ar-ruhul amin. Qur'ani ɗin nan ar-ruhul amin, wato mala'ika Jibril shine ar-ruhu al-amin, wato ruhi amintacce shine ya sauko da Qur'ani ala qalbika litakuna minal munzirin, a zuciyarka dan ka zama daga cikin masu wa'azi. Allah ya ambaci wannan cikin suratul Shu'ara aya ta 192 da uku. To a wani kaulin an ce a'a, mala'ika ne kawai babba, mala'ika ne wanda girmansa ya fi girman sama, ya fi girman ƙasa, ya fi girman duwar watsi ma gaba ɗaya. Wani ƙaunin an ce a'a, a ruhu ɗin nan wato wata halitta ce da man jundun ne min jundun lahi kawai, baya cikin mala'ikun nan, baya shi ba mala'ika Jibrilu ba ne. To sau da kuma a ruhu wato mala'ikun ne, waɗansu ruhi waɗansu jiki.
Saboda haka akwai sahu na ruhi ruhi, akwai kuma sahu na jiki a wata fassara. Saboda haka fassara ce iri iri ta arruhu ɗin nan, amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa arruhu wato mala'ika Jibril ake nufi, saboda waccan aya wacce ta gabata a cikin suratul Shu'ara'i. To saboda haka wannan aya tana nuni akan cewa haƙiƙa mala'iku da mala'ika Jibrilu, amincin Allah ya tabbata a gare su, su suka fi kowaɗanne irin halittu daraja da matsayi. Kuma wannan aya tana nuni a girma na ran tashin kiyama da irin abubuwan firgita waɗanda suke cikinta. So, zalikal yawm ko? Zalikal yawmul haqq. To Allah ta'ala zai yi bayani a game da cewa wannan rana far tashin kiyama wacce ake maganan fa gaskiya ce fa, babu fa kokonto a cikinta. Saboda haka me ka tanadar mata? In baka tanadi komai ba, to a yanzu me ka tanada? In baka tanada ba, to ka tanada. Zalikal yawmul haqq, wannan rana ce alhaqqu ta gaskiya, ranar da waɗannan mala'iku za su tashi a wannan siffa. Ai rana ce tabbatacciya, lallai sai ta auku. Man arada najata fihi, wanda yake so ya tsira daga cikin wahalhalu da azabu da firgita ta wannan rana, to ita kaza ila rabbi, ila sawabi rabbi, to sai ya nemi, wato sai iriki ladan Ubangiji izuwa ga wannan rana din. Ya nemi wata tafarki wacce zai shiri izuwa dacewa da rabauta a wannan rana, ya nemi kusanta da Allah a wannan rana, ko kuma ya nemi abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah da karamominsa a wannan rana, ya kuma nemi abin da zai nesantar da shi, ya tsere da shi daga azabar wannan rana. Wannan kuwa yakan tabbata da imani na gaskiya da kuma aiki kyakkyawa. To sannan bayan Allah ya faɗi wannan, kuma sai ya dawo yake yin bayani a game da dai tsoratarwa ga kafirai da firgitarwa da su da kambama musu girman wannan rana. Inna anzarnakum azaban qariba, haƙiƙa mu, inji Allah ta'ala, anzarnakum, mun tsoratar da ku ko mun azutar da ku game da azaban azaba qariban, makusanciya. Abin da yasa Allah ya kira ranar tashin kiyama cewa azaba ce, ko azabar tashin, azabar lahira azaba ce makusanciya, saboda dukkan abin da dama zai zo ai tankar ya zo ne, komai nisansa kusa ne, tunda zai zo babu shakka. A wannan ranar ne yau mai yanzu maru ma kaddama ya da, a wannan ranar ne mutum zai dubi ma kaddama ya dahu, abin da hannayensa suka gudanar, in khairan khairan, in sharran sharran. Saboda me? Saboda dukkan, me yasa aka ce hannaye, ba ce abin da harshensa ko abin da kafarsa ko abin da cikinsa ko bakinsa suka abin? Saboda yawancin ayyuka da hannu ake. Aikin nan na alheri ne ko ba na alheri ba ne, duk yawancinsu da hannu ake yin su. To li'anna kullama huwa atin qaribun, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duha, a ayar da za ta zo nan gaba. Kai ka ce wato ranar da suke ganin nata, kafirai a ranar tashin kiyama, idan suka je tashin kiyamar a ranar, sai kuma zaman da suka yi a duniya da zaman da suka yi a kabari kamar ma wuni ɗaya kawai suka yi, ko kuma daga safe zuwa walha kawai suka zauna. Ka kenan ashe kusa ɗin take. To a wannan ranar kowa zai saurari abin da ya aikata, abin da ya gudanar, abin da ya gabatar a rayuwarsa ta duniya, kamar yadda ya zo a wata ayar: yawma tajidu kullu nafsin ma amila min khairin muhdara wa ma amila min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan qariba, ko kuma ba'ida. Rana ce wacce kullu nafsin, Dukkan numfashi, mutum ne ko aljanne ko dabba ko tsuntsu ko menene, rana ce wacce kul nafsin za ta samu ma tajidu, za ta samu tajidu, za ta samu ma amilat, abin da ta aikata, muhuraran, wato gashi a gabanta, min khairin, na alheri ne za ta same shi, wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata ko mummuna shi ma za ta same shi. Amma sai ta fata waddu, sai ta fatan lau anna bainaha wa bainahu amadan qariba, ina ma a ce tsakaninta da wannan mummunan aiki nata da ita, ina ma a ce akwai wato guri mai tsaho tsakaninsu, masafa. Saboda wannan mummunan aiki sun tabbatar cewa shi zai halakar da su, shi zai sa su a cikin wannan azaba. To zai sa da ina ma wannan aiki babu shi ko yana nesa da su, ina ma ba su aikata shi ba, ina ma a yanzu babu shi. To kafin a kai ga wannan ladamar, kafin a kai ga wannan fatan abin da ba zai yi ba, to ya kama tun yanzu a gyara don kar a kai ga wannan. Don an ce shi gargaɗi idan kunne ya ji, to ya kamata kuma a ce jiki ya tsira. Amma bai kamata ba ka ji gargaɗi ba ka ɗauka ba, to ka kenan jin bai yi amfani kenan ba, don ku saboda ba zai yi zama sanadiyyar tsiran wato jikinka ba. To saboda to wannan rana rana ce mai abin firgita ƙwarai da gaske, ranar da alkafiru, kafiri, kowane kafiri kwa ya ƙulu, sai ya ce ya laitani kuntu turaba, ina ma ya laitani, kaito na, ina ma kuntu, na kasance turaban, ƙasa. Na ɗaya an ce abin da ya sa kafiri zai faɗi haka, idan aka zo aka yi hisabi, wanda zai shiga aljanna ya shiga aljanna, na wuta ya shiga wuta. To kuma za a yi hisabi ga dabbobi, wacce duk ta cuci 'yar uwarta ita ma a yi hisabi tsakaninta da wacce ta cuta. Bayan duk an gama dai hisabi da dukkan kisasin da za a yi tsakankanin halitta ga baki ɗaya, to kuma sai a ce da waɗannan dabbobi, a ce kuni turaba, duk ku zama ƙasa. To sai duk su zama ƙasa. To idan kafiri ya ga haka, to sai ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma a ce in zama ƙasar nan. Wasu suna ganin cewa sai an fara yin ai hisabi ga dabbobin a ce su zama ƙasa, to sannan kafiri kuma ya san shi fa ga inda ya dosa, ya tabbatar abin nan da aka gaya man na azaban nan ba gashi ya afku. To sai ya fata ina ma ya zama ƙasa, kar a kai ga wani ga yanke masa hukunci a ce wato ita tafi gidan azaba. Wata fassara kuma tana cewa a'a, Iblis wanda yake cewa da ya fi Annabi Adamu daraja, saboda Annabi Adamu an halice shi da ƙasa, shi an halice shi da wuta. To idan ya ga darajar da za a baiwa Annabi Adam da ɗan Adam ta tsira da kuma samun babban rabo da kusanci zuwa ga Allah da yardarsa, to sai Iblis ya ce ina ma ni ma wato da ƙasa aka yi ni kamar yadda aka yi Adamu ɗin nan. To yake sai ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma ƙasan ne, wato ban faɗa cikin wannan masifar ba. To a wata kuma fassarar ana cewa a'a, bayan an gama hisabi sai Allah ya ce da dabbobi da kuma mumunai na aljannu kuni turaba, duk ku zama ƙasa, ko kunu turaba, ku zama ƙasa. Ga waɗanda suke ganin kenan, ga waɗanda suke ganin kenan aljannu tsiransu ko kuma kare su daga azaba, inda Allah ya ce wai jirku min azabin alim, in kun imani Allah zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi, shine wato tsiran nasu shine wato su zama ƙasa, shikenan.
To amma akwai wata magana su ce a su ma aljanu za su shiga aljanna su ji daɗin aljanna in sun yi imani, wanda ba su yi imani ba su shiga wuta. Amma magana cewa su ma za su zama tankar yadda mu muke a nan duniya, ba ma ganin su suna ganin mu a aljanna, to wannan ba magana ce wacce malamai suka karfafe ta sosai ba. To wannan yana nuna mana cewa dai babu wanda zai tsira ko da kuma ce sai an yi kisasi tsakankanin kumomin yan uwansu. Ba wanda Allah sai ya yi kisasi tsakanin dabba mai ƙaho da dabba mara ƙaho, sai ya yi kisasi da hukunci tsakanin dabba mai kofato da marar kofato, tsakanin dabba mai tsinin baki da mara tsinin baki, in ta cike ta da tsinin bakin nata ita dan ta ga cewa ba ta da tsinin baki irin nata. Duk dabba da ta harbi yar uwarta da zalunci, Allah sai ya yi kisasi, sai an gama kaf tukunna, to sannan ne za a ce su zama ƙasa ɗin. To wannan shine abin da za mu iya bayyanawa ga wannan aya ko kuma ga a wannan sura. Don wannan za mu gane cewa waɗannan ayoyi da aka karanta yanzu suna bayyana ne wato irin yadda wato Allah ta'ala yake da siffofi guda biyu wato na girmamawa. Siffa na al'azama wal jalal, shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da duk yake tsakaninsu, kuma shine ar-rahman ar-rahim. Wannan siffa ce shi kaɗai ya siffatu da wannan a yadda suke a cikin ɗinsu ɗin nan. In ka ce kai ma za ka iya zama ar-rahim alal misali, to ai baka zama rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ba ko? Na biyu kuma har yanzu girman na Allah ɗin nan shine ya saka har ma ba mai iya yin magana a wajensa, ba wanda zai iya yin magana idan ba ya yi mar izini ba. Hatta mala'ika Jibril da sauran mala'iku a ranar kiyama ba za su iya yin magana ba saboda tsoron Allah, saboda kaskantarwa da kai a gare shi. Abu na huɗu kuma, ranar kiyama babu shakka ba kokonto sai ta tabbata, sai ta zo. Sau da haka wanda ya zama ya yi sa'a shine wanda ya tattali ayyuka na kirki, wanda kuma ya zama taɓaɓɓe shine bai tattali aikin kirki ba. Kuma ranar kiyama da dukkan abin da yake cikinta na azaba kusa yake. Don me? Saboda dukkan abin da zai zo, in dai lalle zai zo, to ai kaman ya zo ne, kusa kuma yake. To a wannan rana kuma kafirai sai sun yi fatan cewa ina ma a ce sun zama ƙasa, kamar yadda aka ce dabbobi su zama ƙasa, su zama, to dama Allah bai ɗora musu takalifi ba, ina ma haka ne su ma a san da suka ga azabar Allah iri iri iri. To a ita wannan aya suratul Naba'i, ɗaya daga cikin irin fa'idojinta shine ta ce man qara'a suratul Naba'i saqahu Allahu min bardi sharabi yawmal qiyamah. Wanda ya karanta wannan sura ta amma ya tasa'alun annabi azim, Allah zai shayar da shi abin sha mai sanyi a ranar tashin kiyama. Kaga duk wani abubuwan da aka faɗa ɗin nan, la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gasaqa, ko to kai a wannan rana sai a baka ruwan sanyi ka sha in dai ka karanta sura. Abu na biyu kuma daga irin falalar shine karanta ta takan amintar da mutum daga abubuwa matun a duniya na firgita, abin da ya shafi sata, kuma takan kiyaye mutum daga dukkan da wani abu da za a ce macuci ne, macuci kunama ce, maciji ne, kiya a wannan gwano ne, zuma ne, rakuwa, irin abun da suke cizar mutum su zurnako, wato mutum cutu da kuma cuta irin ta ɗan adam ko ta aljan. So da ya kamata waɗanda suke magani musamman na cutoci na abin da ya shafi aljanu a riƙa haɗawa da suratul Naba'i. Shi yasa ma muke gani ana haɗawa da su idan abin ya kai ya kawo aka samu aljani mai taurin kai. Don me? Saboda wannan sura bakar amanta ɗaya daga cikin sugurorin da suka saka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne furfura. To babu shakka duk wani mai mutamarridi Duk wani mai sabo, duk wani kafiri na aljanu, idan ijita tilas ne wato jikinsa ya sanyi irsuna, ko ma ya ƙone ko kuma ya gudu. Sannan kuma wanda ya kasance yake so baccinsa ya sauƙi, wato ita wannan sura tana da fa'ida masu kishi da juna. In kana so baccinka ya sauƙi, ka zama wato kana tsayewa dare gaba ɗaya baka bacci, ita dai surar wannan za ka karanta. Haka nan kuma idan kana so kai baccin ma, ita za ka karanta dai. Amma kowanne akwai irin hanyar da malamai suka faɗa. Wanda yake so wato ya zama gaba ɗayan daren kar ya bacci, to sai ya karanta surar. Ɗaya da cikin irin dalilai da malamai sukan amfani da shi wajen bacci ya sauƙi ko samu su yi bacci, ba kamar a yanzu ba da sai an sha wani magani a yi bacci. Da sanda babu irin waɗannan fa, meye malamai suke amfani da shi? Ga hanya mai sauƙi, amfani da shi ba zai jawo maka kuma wata cuta ko wani ciwo ba. Kuma shi kansa zikiri ne, shi kansa karatun ƙur'ani ne, shi kansa komawa ga Allah ne, neman kusanci ga Allah ne. Hakanan kuma idan baka son kai baccin, ita za ka karanta dai. Ko kuma akwai abubuwan da su malamai suke karanta tun da can ya kasance ba sa yin bacci. Ko kuma kana so kai baccin amma kana so ka tashi a lokaci kaza wanda kai ne kake ka zaɓar wa kanka ka tashi a wani lokaci. Ko kuma akwai wata sa'a mai falala wacce ta zo a cikin shari'a kake so ka tashi, malamai sun ce ga abin da za ka karanta ka tashi a wannan lokacin. To kadan ya kasance kana so baccinka ya sauƙi, wannan sura za ka karanta. Idan kuma kana so, ko kuma a baccin ne ya ƙi samuwa, kayi kayi kai bacci, bacci ya ƙi zuwa, to sai ya karanta wannan sura gaba ɗayanta, kuma sannan ka maimaita waje Allah naumakun subata, waje Allah naumakun subata, waje Allah naumakun subata, wato da yawa. Insha Allah za ga bacci ya zo maka. In ko ya kasance kana son ne baccin, kana son tashi lokaci kaza, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-akifina wa ruk'is sujud. Ka karanta wannan ka ce Allah ina so ka tashi ni lokaci, wato misali ƙarfe kaza da minti kaza ko da sakan kaza kake so, ka jarraba ka gani, za ga cewa ka tashi. Sannan akwai mashahuran ayoyin nan guda huɗu na ƙarshen suratul Kahfi, guda huɗu: innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula, ya zuwa ƙarshen sura. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ka karanta ka ce Allah ina so ka tashe ni lokacin da kake karɓar addu'a. Ko kuma jama'a sun yi ittifaki sa'ad da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sa'ad da tafi kowace sa'a daraja. Kai kuma kake so ka tashi ka roƙi Allah a wannan lokacin, tunda sa'a ce wacce duk wanda ya tashi ya roƙi Allah a lokacin Allah zai amsa masa. Kace Allah ina so ka tashe ni a sa'ad da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah in ka karanta wa'annan ayoyi guda huɗu ka faɗi haka, Allah ta'ala zai tashe ka a wannan lokacin. Ko da kun yi ku ɗari nawa ko ka karanta, ko da ba wanda ya gaya wani, kuma kowa ya faɗi wannan kan za ka kun tayi lokaci ɗaya insha Allah. So har yanzu kuma akwai wata aya da take cikin wato suratul Isra'i, ita ma aqimus salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ita ma in ka karanta kace Allah ina so ka tashe lokaci kaza, to insha Allah Allah zai tashe ka a wannan lokacin. To duk wannan duk sun shafi sha'anin, kaga ba sai ka sha ƙwaya ba, kaga ba sai ka sha Valium 5 ba, kaga ba sai ka kunna wani alam ko wani agogo mai wata kararrawa ba. A'a, in dai ka faɗa ko menene ake yi, insha Allah za ka ci ka tashi. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamu surata Amma Yatasaalun anin naba'il azim, ku koyi surar Amma ɗin nan, wa ta'allamu Qaf wal Qur'an al majid, Kuma ku koyi Qaf, abin da nake wal Qur'ana, kamar na kawai kamar a abin nan mafa'ulun bihi, amma wal Qur'anil azimi majid. Ku koyi wannan sura, hikaya kenan. Ku koyi kuma wan najmi iza hawa, ku koyi was sama'i zatil buruj, ku koyi was sama'i wat tariq. Saboda mai? Fa innakum law ta'lamuna ma fihinna la attaltum ma amtum alai. Da kun san abin da yake cikin waɗannan surori na falala, na daraja, na ganima, da kun watsar, kun wofantar, kun bar abin da kuke yi, kun bar abin da kuke karantawa. Wa taqarrabu ila Allah bihinna, manzo Allah ce ku nemi kusanci zuwa ga Allah da su. Inna Allah yaghfiru bihinna kulla zambin, Allah yana gafarta kowane zunubi saboda albarkarsu. Illa an yushraka billah, sai dai idan shirka mutum ya, amma in ba shirka ba, duk abin da ka aikata na zunubi sanadiyar karanta waɗannan surori Allah zai gafarta maka. To kuma kaga wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shayshayya batni hudun wal waqi'a, suratu hudin da iza waqa da mursalati da amma yatasaalun da iza shamsu kuwirat, sai waɗannan surori su suka saka ni furfura. Saboda haka aka ce waɗannan surori bayan ka san su lalle kuma ka san ma'anarsu, don sanin ma'anarsu ne, ai sanin ma'anarsu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yasa har suka saka yi furfura. Amma dan ka karanta su ko sau nawa ko sau dubu nawa, in dai baka san me kake cewa ba, ai ba wani tasiri da za su yi akan ka kenan ko. Ka san su, ka san ma'anarsu. Shi yasa ma malamai suke zargin malami mai kiba, saboda da a ce malamin nan yana abin da yake karanta yana shiga zuciyarsa, to ya zai iya yin kiba? To amma suka toge wa'insu malamai da wa'inda ga su suna da tsoron Allah, amma kuma sai a ga suna da kiba. To sai amma ban da malam wani. To saboda shi ya zama halitta kenan. To gashi ne dai kuma in Allah ya samu sake samu wa'insu falalar ta wacce ta shafi, amma sai mu karanta, sai mu je ga sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم
بالساهرة. Na'am. Na'am. To, waɗannan nan ma akwai abubuwa guda biyar waɗanda Allah ta'ala ya ambace su a farkon wannan sura, wato ya rantse da su saboda girman abubuwan da za su zo. Wannan sura ne ta Nazi'ati, sura ce wacce take da ayoyi misali kamar 45 da kuma kalmomi 197 da kuma harafai 753. Surar an ambace ta, an ba ta suna ne saboda wannan lafazi da ya zo na farko, annazi'at. Aka ce to ita ce suratul Nazi'at. Annazi'at, kamar yadda za mu zo, mala'iku da suke ɗaukar fitarwa da rai daga cikin kafirai da ƙarfi, suke fitarwa kuma daga cikin mumine kuma a hankali.
Saboda tausasa musu. Za mu ga cewa wannan sura tana dangantaka da sura wacce ta gabata ta hanyoyi da dama, amma ga kaɗan daga ciki. Na farko dai, dukkan surorin guda biyu, suratul Naba'i da suratul Nazi'ati, suna yin magana ne game da ranar tashin alkiyama da kuma irin abubuwan da suke a wannan ranar, da kuma makomar masu tsoron Allah da makomar mujrimai kafirai. Na biyu, farkon wannan sura da ƙarshenta ya yi kama da farkon, wato dukansu ne, wato dai sun yi kama da farawarsu da ƙarshensu. Saboda farkon waɗannan surori guda biyu dukkaninsu suna yi magana ne game da tashi daga kabari, wato bayan an mutu, da kuma ranar tashin kiyama. Sura farko tana ƙarfafa cewa lallai za a yi akwai tashin kiyamar, kuma lallai akwai abubuwan tsoro da firgita da hisabi da sakamako a wannan rana. Ita ku suratul Nazi'ati ta buɗe da rantsuwa akan lallai fa sai ta afku wannan ranar, lallai wannan abin da surar baya ta faɗa sai ya afku, akan wannan ta rantse. Wancan ku an faɗa ba a rantse ba, amma wannan aka faɗa cewa lallai ne, in akwai mai shakka to ga Allah ya rantse har da abubuwa guda biyar kenan, babu shakka kenan. Surar farko ta wato gama ne da yin gargaɗi da azaba makusanciya a ranar tashin kiyama. Ita ku sura ta biyu ta gama ne da yin magana da abin da ya faru a farkonta na tabbatarwa da tashi ɗin nan, wato da kuma taro na tashin alkiyama da ranar alkiyama ɗin, da kuma tabbatarwa da cewa ranar kiyama sai ta faru. To saboda haka wannan sai zama kamar wata hujja ce da dalili cewa lallai sai an yi tashin alkiyama. Saboda haka abin da wannan sura ta dai tattaro shi shine dai kamar dai yadda aka saba ga surori galibi irin na Makka, lallai suna yin magana ne na asalin aqida, usul aqida min tauhid wan nubuwa wal ba'as, da annabtaka da tashin kiyama. Surorin da aka saukar da su a Makka, wato irin abubuwan da suka keɓanta da shi na siffofinsu. Saboda haka za mu ga cewa ta fara da rantsuwa da mala'iku, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Wannan zi'ati gharqa, wato Allah ta'ala ya rantse da mala'iku annazi'ati, ay allati tanzi'u ko tanzau arwahal kuffari, take cirewa rayukan kafirai naz'an, cirewa da ƙarfi, wa alamin, da zafi da ciwo. Wannan shiɗati na shiɗa, Allah ya rantse da mala'iku waɗanda annashiɗati suke fitarwa da ran mumine a hankali, bisu hula na shaɗan, wato a hankali. Wa sabihati sabha, Allah ya rantse da mala'iku waɗanda suke yin iyo wato a sama, suke sakkowa da gaggawa da umarnin Allah ta'ala, wato zuwa ƙasa, zuwa ma ko'ina. Fasabiqati sabaqa, da kuma mala'iku waɗanda suke tafiya da rayuka zuwa matabbatarsu. Wal mudabbirati amra, Allah ya rantse da mala'iku waɗanda suke saukowa da tasarifi na abubuwa kamar irin yadda Allah ya umarce su. A wata fassara kuma an ce wayannan abubuwa annazi'ati garqa wan nashidati nashita wasabihati sabha fasabiqati sabaqa fal mudabbirati amra, to waɗannan ana nufin cewa taurari ake nufi. Ana nufin taurari waɗanda gudana su kamar yadda Allah ya tsara a falakinsu yake canza waɗansu abubuwa na rayuwa, yake canza abubuwa na halitta. Kakinan da yake jin garka ɗin nan, to yana nufin wato taurari masu gaggawa a magudanarsu. Da ya ce na shaɗa, ai taurari waɗanda suke fita daga burjinsu zuwa wancan burji. Da ya ce sabaha, ai wato taurari wacce suka zama sa'ira fi afalakiha bi hudu'in, waɗanda suke tafiya a cikin falakinsu a hankali. Sabaka ko masu gaggawa, wato Suna tserewa waɗansunsu a wajen wato tafiya, a wajen iyo a falaki. Almudabbirati amra ana nufin su kuma wato taurari waɗanda suke dabbara, wato suke tsara al'amura waɗanda akan danganta su da shi, ko wanda Allah ya danganta su da shi, kamar yadda ake samun bambance-bambancen wato fasalai, kama a ce ga lokacin sanyi, ga lokacin gumi, ga kaka, ga bazara. To ai taurari su suke canza tasirinsu ne yasa ake samun wannan canji. To amma a gane dukkan wannan fa ba su suke canzawa da kansu ba, da izinin Allah ne, da kuma su sun zama sababai ne kawai. Hata duk lokacin nan da muke da zaka ce ai yanzu ai safiya ce, ai yanzu rana ta take, ai hantsi ne, azahar ce, la'asar ce, magariba ce, isha ne, dare ne, rana ne, ai duk gaba ɗaya taurari ne su suke nuna ma haka ɗin. To aka ce Allah ya rantsi da su. To menene jawabi na wannan rantsuwa ɗin? Cewa lallai sai an tashi, latubu a sunna, lallai kafirai abin nan da kuke shak kokwantansa na cewa za a yi tashi, lallai sai an tashi kuɗin, kuma sai an yi muku hisabi. A wace rana? Yau matarjifin rajifa, ranar da an rajifa, wato arrajifa wato mai girgizawa, tarjifu, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, yau tarjiful ardu wal jibalu, a ranar da ƙasashe da duwatsu za su girgiza. Yau tarjifin rajifa ta taɓa har radifa. To an ce, ko kuma an ce ko kuma a wata fasarar yau tarjifin rajifa, ranar da busa da za a yi busa ta farko a ƙaho wanda duk za a mutu, sannan ta taɓa har radifa, sannan kuma busa ta biyu kuma ta biyo ta farkon, sai kuma duk a tashi. Fa izahum qiyamun yanzurun, ko kuma fa izahum bisahira. To shine da yake wato za mu gane fassara iri biyu kenan, ko an gane. Ahmad bin Hanbal da Tirmizi wanda ya inganta hadisin, da Hakim ya ishi ma wato ice hadisi ne shi Tirmizi kyakkyawa, shi ko Alhakim ice ingantacce ne, da wani su daga Ubay bin Ka'ab yarda Allah tabbata a gare shi, lafazin na Tirmizi ne, yace duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sulusi ya zo na wato sulusin ƙarshe ya zo na dare, yakan tashi yana cewa ya ayyuhan nasu uzkurullaha, ya ku mutane ku tuna Allah, ku tuna Allah. Ja'atir rajifa ta taba har radifa, tashin alkiyama ko kuma busa ta zo ta farko, wata kuma ta bi tana binta. Ja al-mautu bima fihi, mutuwa ta zo da abin da yake cikinsa na tsoro na firgita. Imam Ahmad ya ƙara da cewa faƙala rajulun, sai wani mutum ce, ya Rasulallah, a ra'aita in ja'altu salati kullaha alai. Wannan irin abu na firgita, wannan abun tsoro da kake ta nanatawa duk sulusun dare, ba ka ganin cewa mai yiwa in sanya na raba salatin da nake yi ɗin nan guda gida uku in baka ɗaya saboda na samu tsira daga wannan? Manzo Allah ce a'a, yayi kyau amma ka ƙara. Yace to in baka rabi. Yace yayi kyau, rabi yana da kyau amma ka ƙara. To zan sanya a ra'aita in ja'altu salati kullaha alaik, ba ka gani to in sanya salati na gaba duk izama gare ka. Qala izan yakfika Allahu ma ahammaka min dunyaka wa akhiratik. In ku haka din ne ku ka saka duk salatin ka a gare ni, to zai isar maka dukkan abin da ke damun ka duniya da lahira. Wannan yana nuna mana muhimmanci na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allahu tunda ba wani cikakken lokaci za mu zo saboda wannan hadisi mu karanta wani abu daga cikin falala na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani mutum da zai shiga cikin wani bakin jiki ko bacin rai ko wani da zai rasa, kamar yadda muka samu kissoshi a wa'insu hadisai na wa'insu mala'iku guda biyu waɗanda har Allah ta'ala ya kore su daga matsayinsu, amma Allah ya mayar da su saboda kowannensu ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama goma goma.
To ka saboda haka kai ma idan ya kasance kana da wani hali, ko ka rasa wani abu wanda kai ne, ko ka rasa wani matsayinka, ko an dakatar da kai, ko wani abu makamancin wannan, in ka kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah Allah ta'ala zai yi dalilin da za a mayar da kai a matsayinka, Allah zai mayar da kai akan mukaminka. Ko mace ce ya kasance aurenta ya mutu, ta kama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana son koma gidan mijinta, za ta koma. Ko yaro da shi da uban gidansa ya kasance suka bata, yana son komawa wajen uban gidan nasa, zai koma. Haka dai wato a tsarin yake. Malamai sun yi bayani akan wannan littattafai da dama, irin tasiri na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan matsala. To a qulubun ko a wannan rana qulubun zukata sun kasance wajifa, masu tsoro, absaruha idan dunansu sun zama khashi'a, wato masu kaskantarwa wato da kansu saboda tsoro na tashin alkiyama. Saboda me? Saboda da ai suna musu da tashin alkiyama. Dole a wannan rana iza abasaru ashabi, ai irin waɗanda suke musuntawa tashin alkiyama ta zama zalila haƙira, ya wulakantacciya, saboda abin ta gani na tsoro, saboda sun mutu ba a kan musulunci ba, kuma sun yi musu da tashin alkiyama. Ga ma irin abin da ma suke faɗa na izgili ai ada na cewa ai ba za a yi ba, kwaram sai ga shi kuma sun ga ranar, sun san kuma lalle gaskiya ne abin da suke cewa. Ya ƙuluna a inna lamarduna fil hafira, yanzu anya za a mai da mu fil hafira, inda muka dawo, inda muke da alhafira. Wato kada an ce cewa ko ja'a fil hafira ko ada fil hafira, ma'ana ta inda wato ya koma inda ya fito, wato kama ce ungul ta koma gidanta na tsamiya kenan. A inna alhafir, ka san kaman kofato ne na doki ko na jaki, ibi hanya ita fi ita fi, kuma sai aka ce ai ada ilal hafira, ai ya koma ta inda kuma wato ita. To yanzu kenan mu za mu sake komawa bayan mun mutu mun zama ƙasa, kuma a mayar da mu kaman da. A iza kunna a izaman nakhira, yanzu bayan mun zama ƙashi, ƙasusuwa rididdagaggu, mu ko kai ƙalu tilka izan karratun khasir. In ku aka ce muka koma kaman yadda yake, to mun taɓe kuwa. Ga mun yi musu ɗinnan kuma sai ga mun an mayar da mu, to me za mu ce? Ai mun kunyata kenan. To sai ku gashi ɗin ku sun kunyata ɗin ku an tashe su, kamar yadda suke cewa a wata ayar, a inna lamab'usuna khalqan jadida, yanzu bayan mun mutu kuma za a tashe mu wata halittar kuma daban. Hal nuraddu ila hayatin al-ula wa ibtida'i amra qabla al-maut fa nasiru ahaya ba'da mautina. Za mu koma zuwa rayuwa ta farko bayan kuma cewa lamarinmu ya wato mu koma kamar yadda muke kafin mu mutu, mu zama kuma wato rayayyu bayan da mun kasance fil hafira a wani ƙaurin a cikin kabari misali. To sai Allah ya yake nuna mace ai wannan abu ba wani abu bane, ku ke ganin abun kaman wani abu ne mai tsaho ko abu ne mai wahala. A fa inna ma hiya zajratun, tsawa ce guda ɗaya kawai, ai busa ce kawai, kun mutu ko to da an busa sau ɗaya fa izahum bisahira, sai ga su kawai a fili, a fili wato a bayan ƙasa. An ce a sahira kowane guri wanda yake fili, an ce a sahira wani guri ne yana nan a ƙasar Sham. A sahira an ce shine bayan ƙasa, alhafira shine ka kira kamar cikin ƙasa, kabari. To saboda haka waɗannan su ne abin da muka fahimta game da waɗannan ayoyi, wallahu alam. In ya so akwai wasu asa'ila, to bismillah, sai ka kashe su tukunna.
Lamarin shari'ar musulunci, kamar misali ni ne muna shari'a, kuma ni na riga na ɗauki lauya, To dab da za a kare, an yi kamar wata 3 ana yi, sai kuma aka dawo wa shari'ar Musulunci. Shin an zo gaban wannan alkali, dawo da shari'ar baya za a yi ta zama ta Musulunci, kuma cika ce ta za a yi da ta Musulunci, ko kuma ya za a yi?
To na iya ɗaya daga cikin irin abubuwan da kwamitin shari'a suka yi ƙoƙarin warwarewa. Idan aka samu irin wannan, akwai zaɓi kamar iri biyu. Na farko dai, ko dai a ci gaba da yin wannan shari'a a wannan kotun da irin wancan tsari wanda aka taho har a gama. Don mai yiwuwa idan an ce ko wani gun ma za a kai ko sakowa za a yi, ya zama cewa ko wani abun babu, ko shaidu masu mutu, ko wani baya nan, ko Allah dai wani abu yana iya faruwa. To saboda maslaha, to sai a tafi da shari'ar kamar irin yadda take a da, ko kuma a yi transfer da wannan shari'a zuwa kotun magistrate. Kada a manta fa, kotun magistrate yana nan har yanzu, kuma har yanzu lauya yana da izinin shiga kowace kotu a Najeriya. Constitution ya ba shi wannan iko. Kar a manta, wannan shari'a da ake a jihohi ɗin nan ko a jihohin arewa ɗin nan, constitution na Najeriya ai shi ya ba da wannan damar. To kuma har yanzu akwai wasu abubuwa waɗanda dole za a ci gaba da su a kotunan na Musulunci ɗin bisa kuma yadda constitution ya ce. Ɗaya daga ciki shine shiga lauya cikin kotun shari'ar Musulunci, alhalin kuwa constitution ne ya ba shi wannan dama. Ko da yake Musulunci ma ya ba da dama lauya shiga cikin kotu, saboda akwai maganar wikala. Lauya wakili ne, ka iya wakilta wanda duk ka ga dama, wato ya wakilce ka wato a wajen shari'a. To saboda abin da ake buƙata, lauya ya kasance ya zama mai tsoron Allah, ya zama kar ya yi sanadiyar yin zalunci, kada ya yi hanya da zai kautar da alkali, wato ya kasance ya je ya yi zalunci ko ya yi hukunci ba daidai ba, zunubin yana kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma idan mutane sun tsaya gaban su yakan musu gargaɗi: maiwa wani ifu wani a cikin ku iya magana da kwanance kwanance na zo na yi hukunci ba yadda ya kamata ba. To fa duk wanda aka ce a dalilin iya maganarsa ko lankwashe lankwashensa ko lawaice lawaicensa ya kasance na ɗau wata ƙasa na bayi taku ɗaya, to tun daga wannan taku ɗayan har ƙasan bakwai za a mai da shi wuta a nan ƙyama shi a ranar tashin kiyama, a yi taimar azaba da shi. To saboda haka akwai wannan. To kuma in ya kasance da musulmi da kafiri ake wannan shari'a ko, to shikenan. Idan kuma su suna so a mu yanzu muna so a mayar mana mu tafi a shari'ar Musulunci, shikenan, to sai a tafi musu da shi a yadda su ne suka yadda. Ko kuma a'a, musulmi ce ni a nan nake so a yi min shari'a ta Musulunci, kafiri ce a'a, wanda ba musulmi ba kenan, ni ba na so a yi min a nan, shikenan, to sai a kai kotun majistare. Ko kuma ya kasance wanda ba musulmai ce ni ina so a yi min shari'a a kotun Musulunci, to sai a ce to rubuta, to sai ya rubuta ni wane a kwanko janwaye ko ɗan dare, irin dai suna irin na ko maguzawa ko damuna ko wani abu, ce ina so a yi min shari'a a kotun Musulunci, ya so rubuta ya sa hannu, ko lauyansa ya rubuta ya sa hannu, shikenan sai a yi masa. To saboda waɗannan su ne hanyoyi na warware irin wannan mushkila. Mai yawa idan ana ci gaba ana ci gaba kuma a samu waɗansu hanyoyi na warware irin waɗannan matsaloli. To amma a yanzu dai waɗannan su ne abin da za a iya hararowa na ware irin waɗannan mushkiloli idan sun zo. Saboda haka in karo za ka je duk ba wata mushkila insha Allah. Fatan da muke yi, Allah ya sa duk waɗannan da bai baye da bai baye ya kasance nan gaba ta hanyar gyaran constitution ɗin nan ya kasance duk an warware su ma gaba ɗaya, komai ya zama musulunci, constitution ya zama na musulunci, sannan waɗannan dokoki duk gaba ɗaya sun zama musulunci insha Allah. Na'am.
Salamu alaikum. Da fatan Allah ya ba wa malam abin da yake so duniya da lahira. Amin.
Bayan haka malam, ni dai ina da yarinya shekarar ta 15, amma malam mun dai magani amma har yanzu ba ta yin jinin haila. Amma ƙanwarta shekarar ta 13, amma ita tana yi. Shi ne nake so malam ya yi mana bayani akan wannan abin ta mutane da yawa. Ni ce Wasila Salisu Umar na Ilaha.
To, shi da farko babu wani ƙarshen shekara da za a ce shine wanda mace za ta fara jinin haila. Sai dai kawai dai a al'ada dai tana farawa wa'insu tun daga ma shekara 9. Ya danganta ne kawai, halitta ce, ɗabi'a ce kawai. Wannan kuma ba zai nuna ce ai akwai wata mushkila a tare da wannan yarinya ba. Tunda haila shine me haila ɗaya da cikin dalilai na balaga, to bata balaga ba kenan. To saboda haka sai a jira har shekara 13, 14, 15, 16, 17 haka. Har yanzu lokaci bai ba da za a damu. Amma idan har ya kasance aka yi wani lokacin damuwa, ana iya zuwa sai a bincika wai Allah, ko bincike misali irin namu ta hanyar tambayoyi, sai a gano in akwai wata matsala, sai a ba da maganin matsalar. In babu wata matsala kuma, ko kuma bincike irin na asibiti a gashin akwai wani abu ne a tare da wannan yarinya. To amma fa har yanzu fa lokaci bai ba. Yar uwarta kuma da ita ta fara tun bata kai shekarunta ba, to wannan ai ɗabi'a ce kawai. Babu wata shekara ƙayyadaddiya da mace za ta fara jinin haila. Hakanan babu wata shekara ƙayyadaddiya wacce za ta daina. Ai a mata ma akwai aliya isa, akwai wacce da ba ta ma haila, akwai wacce ta yanke ƙauna da jinin haila. Amma a ce kaman babba ce dama can tana jinin hailarta, tana komai tana komai, shekarunta bai kai kaman ko 50 ba misali, amma ta daina yin al'ada, to wannan akwai matsala. Sai a duba idan abin da ya shafi iskoki ne kamar aljanu ne, ko abin da wata cuta ce, wata tangarɗa ce ta gaba a cikinta, ko a mahaifarta ko a marata, to sai a yi maganin wannan, ko a hanyoyin magudanin irin jini irin wannan, to ana iya yin irin wannan maganin wannan. Amma a yanzu lokaci bai ba, ta kwantar da hankalinta, ba komai insha Allah. Na'am.
Bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan malam yana lafiya. Sannan malam, game da zancen cewa idan mace tana jinin haila ba za ta ɗauki Ƙur'ani ba, to malam sai jinin ya ɗauke ya daina zuwa, sannan za a ki ɗaukar Ƙur'ani ko sai an yi wanka? To a nan dai abin da nake so na faɗa a nan shine idan jinin ya daina zuwa kuma ba a yi wanka ba, za a iya zuwa masallaci kuma za a iya ɗaukar Ƙur'ani? Ya ce Maryam ya.
To jinin haila dai kamar yadda aka sani dai wata ɗabi'a ce wacce Allah ta'ala ya saukarwa mata ita, kuma zuwansa yana da waɗansu hukunce-hukunce. Mai jinin haila ba za ta yi sallah ba, ba ta shiga masallaci ba, ba kuma za ta yi karatun Ƙur'ani kamar yadda ake faɗa. Masallaci ba za ta zauna a cikinsa ba ko kuma ba za ta kusanci mijinta ba, da irin waɗannan abubuwa ne na hukunce-hukunce. Amma daga zarar cewa ya ɗauke, to wannan abubuwa sun dawo, ba lallai ne tun da ba jini shi kenan. Jini ne dama shi ne hukunci. Saboda kafin ta yi alwala tana iya yin abubuwan waɗanda aka hana mata su zama a masallaci, mutuƙar dai cewa tana da tsafta. To kuma a gane cewa har yanzu dalili, idan mace ya kasance tana jinin haila har yanzu idan akwai larura ta ta karanta ƙur'anin ko ya ɗauki ƙur'anin, malamai sun yi rukusa akan wannan. Hatta a lajnatu da'ima, hukumar nan ta manyan malamai masu ba da fatawa a Saudiya, sun yi sauƙi akan wannan a irin wato a fatawoyinsu. Kaga saɓanin janaba kenan. Ita janaba tana da saurin gusarwa, amma jinin haila wanda zai zo kwana 3, kwana 4, kwana 5, kwana 6, matan nan kila ko mai ƙoƙari ce wajen karatun Qur'ani, kila in ta ce ba ta karanta ba, tilawata tana iya zubewa kenan, ko malama ce ko ɗaliba ce. Saboda haka kuma ga to tun da yana ɗaukar lokaci shi yasa aka samu wannan sauƙi. Ya kamata ya kasance mata su gane wannan.
To na ganin wannan shine ƙarshen ko? Mene? Hanyar gaskata aljanni, galibi ana zaton masu bori kamar suna yin duba ko? To haka za a ɗauke kamar wato bokaye ne kenan. Duk wanda yake wani ta'ammali da aljani ta hanyar da bata kamata wa boka ne. Zuwa gurin boka kuwa wannan haramun ne. Ko dai in ka je gunsa kawai sallaka ta kwana 40 babu, ko kuma ka fita daga musulunci gaba ɗaya kwata-kwata. Sai dai dan ka je ne dan saboda ka jarraba ka zo ka kareta abin da yake yi. Wanda kai ke auren boka, ai kaga karewar ma yadda kenan, ko karewar amincewa da yadda har ma yana auren bokan. Wanda ma aka ce in ya je kawai ko sau ɗaya ka je, ko sakan kai a gurin, ko minti ɗaya kai ka je gurin boka baka gaskata yi ba ma fa sallaka ta kwana 40 babu. To ina kuma wanda ma ya auri ma bokan ma gaba ɗaya, ai ga karewar amincewa kenan. Kaga wannan ba musulmi ba ne. To tun da ba musulmi ba ne, ai yana daga cikin sharaɗin limanci mutum ya zama musulmi, liman ya zama musulmi kenan. To saboda haka bai halitta ba. To saboda haka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر